Fa da zafi zafin ta, domin a halin yanzu babbar rikici ya barke tsakanin Donald Trump da ƙasar Isra'ila. Ma'ana, rikici ya balle tsakanin Benjamin Netanyahu da Donald Trump akan hararen da suke kaiwa ƙasar Iran. Har ta kai ta kawo ce bai ji daɗin yadda ƙasar Israel ta kai hari wajen matatan man ƙasar Iran ba. A inda Donald Trump ya toke ga duniya da cewa fa ba da sa hannun ƙasar Amerika ƙasar Israel ta kai wannan harin matatan man ƙasar Iran ba. Sannan ya ƙara da cewa fa ƙasar Israel tana fakewa da ƙasar Amerika ne fa, tana amfani da ɓacin ranta wajen ta kai hare-hare ƙasar Iran. To bacin an kai wa ƙasar Iran hari matatan man fetur ɗinta ne ba, ita ma fa ta kai hari matatan man ƙasar Saudi Arabia da matatan man Qatar. Sai Donald Trump ya ƙara cewa fa saboda an kai muku hari matatan man ku fa, ba ku da damar ku je ku kai wa ƙasashen Larabawa hari kan murarsu. Domin ku sani fa ba ƙasashen Larabawa ne suka kai muku hari ba, ba ma ƙasar Amerika bace, ba rasa hannunta ba ne ba, ƙasar Israel ce ta kai wannan harin fa akan kashin kanta. Wanda ba sani ba, ko ce kamar da kowa sani fa, yau shine kwana na 20 da aka yi ana wannan yaƙin. Kuma da fara fari sun ce bai fa ai kwana 10 ana yi ba. To da alamu dai yaƙin nan fa ba sanar da za a gama shi ba. Kuma yanzu yaƙin da ake ba ma yaƙin wai a je a kashe mutane ba ne ba. Yaƙin su ƙasar Iran suna yaki ne domin su tarwatsa kowace ƙasa ta gefen nan tasu ba ma'adanan ta, kamar da su ma ke tarwatsa musu nasu. Su kuma ƙasar Israel da ƙasar America, su kuma babban burin su ne fa su kashe manya-manyan shugabanni a ƙasar Iran, domin suna ganin da cewa ai su ne suke kissa duka wannan manakisar da ke faruwa, ko su kissa wannan shirye-shiryen plans da ke faruwa. Kuma kamar da aka saba, daga jiya zuwa yau fa an kai hararan masu zafi. Ƙasar Iran ta kai hararan ta ƙasar Israel, ita ma ƙasar Israel ta kai hararan ta ƙasar Iran, ciki da wanda aka yi na matatan man ƙasar Iran, wanda daga shine fa ita ma ƙasar Iran fa ta nemi ramuwar gayya, inda ta kai hari matatan man ƙasar Saudi Arabia da kuma ƙasar Qatar. Har yanzu ƙasar Saudi Arabia ta ce fa za ta fara yakar ƙasar Iran ita ma, domin hararen ƙasar Iran ya tashi daga barikin sojin ƙasar Amerika ya fara shigowa ma'adananta. Kamar da na gaya muku, ana rikici tsakanin Donald Trump da Benjamin Netanyahu fa. Benjamin Netanyahu ya ce fa shi ba shi janyo ƙasar Amerika cikin wannan yaƙin ba. Ta ɓangaren Strait of Hormuz fa har yanzu a kulle yake. Ƙasar Iran sun ce fa sai wanda suka ga dama ya wuce zai wuce ta wajen. Idan kuma aka kalli abin ta faɗin duniya fa, farashin mai ƙara tashi yake, kowa iya gani a jikin shi. Dan haka babban addu'a da za mu yi shine Allah Subhanahu ta'ala ya tabbatar da alkhairi. Allah ya kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya da samu dace.
To fa, gwamnan California fa ya ce ya kamata a sulhunta biyo bayan asarorin da ake jawo ƙasar Amurka. Dalili kuwa a nan shine muna amfani da bama-baman da Isra'ila ko kuma Amurka take da shi wajen kashe ƙananan yara waɗanda suke ƙasar Iran.
And now we have Gulf allies that are being attacked. We have American planes that are literally being shot down by American allies. We have to reconcile why our bombs were used or Israeli bombs were used to kill children, young girls at a school, and what the imminent threat was. It hasn't been described.
Cikin bidiyon nan nasa dai za ku ji lokacin da yake magana cewa ya kamata a zo a sulhunta biyo bayan a halin yanzu fa akwai manyan jirage da aka harbo mana namu ne na ƙasar Amurka, wanda kuma wannan aikin gaban kai ne yasa aka zo aka yi waɗannan abubuwan da suke faruwa. Baya ga haka ya ce akwai muna amfani da bama-baman da Isra'ila ko kuma Amurka take da shi wajen kashe ƙananan yara waɗanda suke ƙasar Iran, wanda ba haka ya kamata a yi ba. Baya ga haka ya ce akwai asarar rayukan da aka yi na sojojinmu guda uku ne zuwa huɗu kenan, wanda kuma ga hotonsu nan ma na saka. Gavin Newsom, wato gwamnan California, ya zargi kai tsaye shugaban ƙasar Amurka da tura Amurka cikin layin da bai kamata a ce ya tura ta ba. Ma'ana, yana zargin shugaban ƙasar Amurka da jawa Amurka asarori iri-iri. Oh, ko dalilin da yasa kenan shi foreign minister, wato Abbas Araghchi, yake ya ba wa 'yan ƙasar Amurka shawarar cewa ba ya kamata ya ce 'yan Amurka su karɓi ƙasar su ba don komai ba, suna buƙatar rayuwa mai kyau. To ga takaitaccen da again bayani ta nan ɓangaren dangane da maganganun da shi Gavin Newsom yake faɗa, wato gwamnan California, dangane da asarar da Amurka take yi. Hakika da gaske ne Amurka tana tafka asara biyo bayan wannan yaƙin da ke faruwa. Abu na farko dai, waɗannan su ne sojoji guda huɗu da ake cewar fa sun mutu a wannan harin da aka kai na attack ɗin Kuwait. Kuma ma'aikatar Pentagon ta Amurka ita ta tabbatar da waɗannan, ciki har da ɗan shekara 20, gashi nan mai suna Kadi, wannan na tsakiyar za ku gashi matashi matashi. To ba ma asara a nan take ba, ga inda asara take. Ƙasar Amurka tana amfani ne fa da makamin kariyarta, wato wanda yake kakkaɓe harsashe ko kuma wani manyan mugun makamai aka harbo ta sararin samaniya, da wannan makamin da ake kiransa THAAD. Su kuma ƙasar Iran suna amfani da drone ne, wanda darajar farashin wannan drone ɗin guda ɗaya bai wuce dala 20,000 ba. Ita kuma ƙasar Amurka duk guda ɗaya wannan makamin da take fitar da shi domin kakkaɓe wannan makamin da drone ɗin da aka harbo daga ƙasar Iran, tana iya yin asarar akalla dala miliyan 4. Kun ga garin neman gida an rasa ido kenan, tunda duk wanda ya asarar dala miliyan 4 ai ba za ka haɗa da wanda ya asarar dala 20,000 ba. Kuma kun san adadin guda nawa Amurka take fitarwa domin kakkaɓe wannan drone ɗin? Kun san adadin nawa ita Iran take harbowa domin kawai ta sa su su yi asara? 4 million US dollar fa it's not a small money. Kan taƙaice muku ma fa, ma'aikatar ƙididdiga ta tabbatar da cewa fa idan aka samu sati guda tsakanin Iran da Isra'ila akan wannan abin da yake faruwa na wannan hare-haren fa, za a iya yin asarar akalla dala biliyan 2 da miliyan 900.
Dala biliyan 2 da miliyan 900 ba fa ƙananun kuɗi ba ne a sati guda. To bisa ire-iren waɗannan dalilan ne fa shi fa shine Gavin Newsom, wato gwamnan California, ya fito ya zargi shugaban ƙasar Amurka da tura Amurka layin da bai kamata a ce ya tura ta ba. Sannan ya kira da ya kamata a zo a yi zaman sulhu, domin ya ce ta za a ringa amfani da bama-baman Amurka ko kuma na Isra'ila ana kashe ƙananan yara ko kuma mata. So yanke muku labari ya koma gajere, a hali yanzu fa ni fa dama tun da na ga foreign minister na Iran kenan yana murmushin lokacin da ake yin tattauna da shi kan batun cewar fa ya ce shi ba maganan ma fa wani sulhu tsakanin su da ƙasar Amurka ko na san cewa akwai lissafin da suka yi ko kuma aka yi musu ko kuma suka tsara wa ƙasar Amurka, tun da shi ma fa shugaban ƙasar Amurka ya ce fa unconditional surrender, ma'ana ko talin kaka kawai su miƙa wuya. Su kuma sun ce ba miƙa wuya, ba a haife su don miƙa wuya ba. To a ƙarshe dai, wace shawara za ku bayar dangane da wannan al'amarin da ke ci gaba da faruwa? Ubangiji Allah ya kama da zaman lafiya, amin ya hayyu ya qayyum. Sai ta nan ɓangaren kuma labari mai daɗi, kamar yadda nake ji a Najeriya an ce shugaban ƙasar Najeriya ya ba da kuɗaɗe domin a gyara kayayyakin aikin sararin samaniyar Najeriya.
Sakataren harkokin kuɗi na ƙasar Amurka, wato Scott Bessent, ya tabbatar ma duniya cewa gwamnatin shugaba Trump na Amurka ko shugaba Trump na Amurka yana duba yiwuwan cire ma ƙasar Iran takunkumin sai da mai a kasuwannin duniya. Wato Scott Bessent ya ce saboda manya wadace a duniya, a rage mummunan tsada da yake da shi da iskan gas, suna duba yiwuwan cire ma Iran takunkumi. Masana da dama a ƙasar Amurka suna cewa wai ina ma wai tunanin gwamnatin Amurka yake? To wai meye ma tsarin gwamnatin Amurka a wannan yaƙin? To wai wani irin ma tunani ma take? Akwai ma hankali ma a ciki? Iran ɗin da ta ce dole sai an cire mata takunkumin sai da mai da wasu abubuwa, sannan za a zo a yi sulhu akan makamashin nukiliyan ta kafin a fara yaƙin nan, da Amurka ta ƙi yadda, wai yau cikin sauƙi Amurka na cewa za ta akwai yiwuwan a cire ma Iran takunkumi ta sai da mai. Abin ya ba ma duniya mamaki ƙwarai da gaske. Kusan ba wanda ya taɓa zaton wannan abin a cikin kwanciyar hankali da sauƙi buƙatar Iran ma zai biya. To ba mu san kuma abin da zai biyo baya ba bayan wannan, saboda harkokin yaƙin ya fara cin Amurka, ya fara cin Isra'ila. Abubuwa fa na canza musu ƙwarai da gaske a cikin gida. Harkokin siyasa da tattalin arziki ya yi tsauri ƙwarai da gaske. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sai da data mai arha, data mai karko, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Ba yanda za a yi a ce mutum yana ya baka buƙatarsa cikin ruwan sanyi, amma ka kasa biyan mai buƙatar shi, sai kuma da aka shiga cikin tsauri sai ka zo ga ce mai, "A'a, kai zo ga ma abin da kake so, ni kuma bana buƙatar komai daga wurinka." To abin da Amurka take so ta yi kenan tsakaninta da ƙasar Iran.